بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyanmu a wannan shirinmu na Durusu Ramadan, inda muke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya ɗamfara da azumi. Yau darasinmu na uku kenan, inda za mu tashi akan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. An Sahal ibn Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhuma qala. Wannan hadisi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara musu yarda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. A gidan aljanna akwai wata ƙofa sunan ƙofar Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyamah. Masu azumi su ne za su shiga wannan ƙofa a ranar tashin alkiyama. La yadkhulu ma'ahum ahadun ghayruhum. Babu wani wanda zai shiga tare da su ghayrahum, banda in ba su ba, wana su kaɗai ne masu shiga wannan ƙofa. Yuqalu aina as-sa'imun? Za a ce musu ina masu azumi, ma'ana mala'iku za su ce ina masu azumi. Fayadkhuluna minhu, su shiga wannan ƙofa. Fa idza dakhala akhiruhum, idan na ƙarshen su ya shiga, sai a rufe wannan kofan. Falam yadkhul minhu ahadun, babu wanda zai shiga in ba su ba. Wannan yana nuna mana falalan wannan azumi da muke. Allah ka samu shiga wannan ƙofa ta Rayyan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumi rana guda don Allah, kamar yadda yanzu muke yin wannan azumin watan Ramadan don Allah, ba'adallahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa, Allah zai nisantar da fiskarsa, ma'ana Allah zai nisantar da gangan jikinsa shi ɗin kacokan ɗinsa daga wuta tafiyan shekara 70. Ma'ana yin azumi na rana guda, Allah zai tafiyar da laifuffukan da mutum yake yi na shekara 70. Kaga ai laifin shekara 70 in aka tafiyar mutum da shi, da rahamar Allah zai shiga aljanna. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka riwaito. Kenan in mun fahimci abubuwa guda biyu a wannan hadisi, na farko ya mana maganan falalan yin azumi, har ma an keɓe wata azumi masu azumi ne kaɗai suke shiga wannan ƙofan, sunan Tarayyar. Na biyu kuma yin azumi ɗin fi sabilillahi, ba ci ba sha, baka ɓoye ba, baka yi ha'inci ba, baka yi kwarkwasa ba, ka gama wannan azumi ka nisanta daga wutar jahannama shekara 70 na rana guda. Me kake tunanin shekara 70 70 sau 30? Allah ka nisantar da mu daga wuta, Allah ka samu a aljanna, Allah ka samu shiga tarayyan. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.